Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar Nijar, ina muku fata alheri, barka ku da kasancewa tare da ni. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Labarin da muke ɗauke da shi, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta haramta hitar da kayan abinci daga Nijar zuwa ƙasashen waje domin magance ƙarancin abinci a jamhuriyar Nijar. Ma'ana abincin da ake nomawa na kayan abinci wanda ake nomawa a jamhuriyar Nijar, gwamnatin Nijar ta haramta fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Domin wannan mataki da ta ɗauka, ta ɗauke shi ne domin magance matsalar ta ƙarancin abinci da aka samu a baya-bayan nan. Menene ra'ayinku? Wani fata kuke yi ga gwamnatin ƙasar mu ta Nijar? Muna muku fata da kuma muna sharing wannan bidiyo da liking. Ƴan uwa, lalle zan yi kira ɗan kaɗan zuwa ga ƴan uwa ƴan Nijar, musamman waɗanda suke bibiyan mu, waɗanda suke ganin labaran da muke sakawa ba labarai ne ingantattu ba, kuma suna zagin mu wani lokaci, suna gaya mana maganganu, suna alaƙanta mu da wasu tabi'u wanda mu ba a tabi'un mu ba ne ba. To ku sani dai, shi duk inda ka zagi mutum, to kanka na ka zaga, wanda ka zage bai maida maka da martani ba. Ni ina jin daɗi ƙwarai da gaske duk lokacin da ni yi abu, abin da ni nan wanda ya saɓa ma ƙa'ida ko kuma wanda bai babu shi akan daidai, waɗanda suke hiddo ni ko suka min commentaire na bani shawara, ina jin daɗin wannan ƙwarai da gaske. Amma waɗanda suke zagi su ma ina gode musu, sanadiyar sun ka kalli bidiyo na har suka kai da suka zage ni. Kenan wannan shi ma godiya ce zani zuwa gare su, ba zan maida musu da martani na zagi ba. Daga cikin faɗa, mutum biyu ne ke faɗa. Idan mutum ya neme ka faɗa, kai kuma ka yi ƙyale shi, kenan ka nuna mishi kai ka yi samun tarbiyya, ka yi shi kuma ilimi, ka yi sanin zamantakewa. Zage-zage da kuke gani da mutanen mu suke yi, zagi baya ƙarawa, baya ragewa. In ka zagi mutum, ba abin da ka rage mai sai zunubi. Labaran da muke sakawa, idan muna yi akan daidai, kenan ku muna fata alheri. Idan mun kai kuskure cikin labaran da mun saka, sai ku ce mana a wannan wurin kun yi kuskure, ku gyara. Amma zagi ne menene? Me unhwanin zagi? Me a cikin zagi? Me ake samu cikin zagi? Ɗaukaka da kuke ganin ta, ita ɗaukaka ba mutum ne ke ba kai ne ita ba, Allah ne ke ba mutum ɗaukaka. Duk yadda kake kushe mutum, to idan Allah ya ɗaukake shi, sai ya kai wannan mataki da kai ba ka son shi kai. Da haka ni ina ma kowa fata alheri, duka 'yan Nijar baki ɗaya, kuma ina ma ƙasa ta addu'a a halin da take ciki. Allah ka mana sauƙi. Sojojinmu da ke filin daga, Allah kare mana su. Ƴan uwanmu 'yan Nijar da suke ƙasashen waje daban-daban, Allah ya ba su abin da sun ka nema, Allah kuma ya kare su da duk inda suke, ya ba su kariya. Kira guda wanda zani gare su, su dinga bin doka, doka ta ƙasa da ƙasa. Doka duk inda aka ce ƙasa akwai doka, to ku dinga bin doka ta ƙasa da ƙasa. In aka ce akwai wata takarda da ake nema a yi, to duk inda kake kai ƙoƙarin yin wannan takarda saboda ka kauce ma wannan matsalolin da ake kira. Da haka kira na kawai da wanda zani masu zagi su kuma ina kira gare su, ko su ci gaba da zagi ko su bari, wannan tasu ta rage. Ni ba ruwana, in ka yi zagi kanka, in kuma baka yi zagi ma kanka. Ni dai ina ma kowa fata alheri, ba na faɗa da kowa, kuma ba na maida ma kowa da martani na zagi. Ba na maida ma kowa da martani na zagi. Wanda ya zagan shi ya sani, wanda ya mai fata alheri ina godiya, wanda ya zagan ma ina godiya, saboda ya kalli bidiyo na har ya zage ni. Da bai kalli bidiyo na ba, da bai zagi na. Kenan da haka ni ba mutum ne wanda dan ka zage ni in maida maka martani zagi ba, saboda na san darajar kaina, na san mutuncin kaina, na san darajar uwayena, na san kuma darajar manyan mutane. Akwai mutane wanda suke suna hiddo ni, suna neman lamba ta su hiddo ni, su bani shawara dangance da abubuwan da nake yi. Ku kan kanku Za ku dubi labaran da nake badawa. Labaran da ke ba da da can farko da yanzu iske guda ne. Ko zan ka labarin da ba zai muku daɗi ba, labarin da ake kamin na wanda ake bani nake badawa. Da haka wani zagi da wani abu can duka ni ba ruwana da shi. Ni ba na kallon abin da bai shahe ni ba. In kuma ni ake cewa hasada da baƙin ciki da kuma yin ƙage da sauransu, ni ba ruwana da su. Wannan ba aiki ba ne, ba aiki na duk wannan abu ba aiki na mutanen ƙwarai ba. Kuma ni ban ganin mutum cikin harkoki ne in shiga mai katsalandan cikin su.